بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci na wani Alhamis 20 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, daidai da 21 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Yau gashi mun kai 20 cif, an gama hawa kuma za a ƙara wata gangara kenan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azaita mu da alkhairi da albarka da ke cikin waɗannan kwanaki 10, wanda su suka fi daraja, suka fi tsada, suka fi albarka. A cikinsu ake samun Lailatul Qadr allati hiya khairun min alfi shahr. Jama'a, sai mu dage mu ƙara ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki. Allah ya taimake mu. Kayan ci gaba da karatu, muna maraba da wasu 'yan uwa matasa da suka ziyarce ni, suka ziyarce mu baki ɗaya a wannan wuri daga Kwantagora. Akwai Comrade Zakari Y Adam, akwai kuma Muhammad Nasiru Wara. Shi Comrade Zakari ɗan jarida ne, kuma dukkan social media ne namu na musamman. 'Yan jarida mu ne na sunna masu yada da'awa da karantawa malaman sunna a can Kwantagora da jihar Niger baki ɗaya.
Sannan shi ɗan jarida ne, wakili ne na gidan rediyon Bishop FM radio, wakilin su ne a can yankin gaba ɗaya. To saboda haka muna musu barka da zuwa, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi da dukkan yan uwa baki ɗaya. To kamar yadda muka saba, muna haɗuwa wannan wuri domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙo Allah ya muna jagoranci da kyakkyawar muwafaka, ya saka ma shugabanninmu da sauran jama'a da ke taimakawa a cikin wannan aiki na da'awa. Allah ya rubuta cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Muna cikin Suratul Nahal, mun kwana aya ta 42, za mu tashi ta 43. Wa ma arsalna min qablika illa rijala.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bil bayyinat.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya gaya mana, ya aika da manzo a cikin kowace al'umma da cewa a bauta ma Allah shi kadai, a nisanci bautar gumaka da dukkan wasu abubuwan bauta wanda ba Allah ba. Sun zo kuma sun yi kira, masu rabo sun karɓa, waɗanda ba su da rabo sun saba musu. Allah kuma ya bayyana sakamakon kowa daga ciki, ya kuma bayyana cewa duk wanda suka ansa wannan kira nashi, to Allah zai musu kyakkyawan sakamako a duniya, kuma ranar lahira suna da kyakkyawan arziki na gidan aljanna da Allah ya ba su. Sai ce allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. To sai yau aya da za mu tashi ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu taba aika gabaninka ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa rijalan, face mazaje muke aikawa. Mazaje mutane su ne Allah yake aikawa, wato da saƙonninsa. Allah bai taɓa aika mala'ika zuwa ga mutane ya musu wa'azi ba. Allah bai taɓa kuma aika mace ta zama manzanya ga Allah subhanahu wata'ala, mai isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala ba. Ma'ana manzanni mazaje ne da Allah yake zaɓa daga cikin mutane, kun bai zaɓi aljani ba. Babu manzo aljani, babu manzo mace, amma akwai masu da'awa aljannu, akwai masu da'awa mata. Wannan abu ne da Allah ya umarce su kowa ya yi da'awa. Ya ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai mazansu da matansu, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su masoyan juna ne. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, dukkan su suna umarni da alheri, suna hana mugun aiki. Don haka mu'minai maza na da'awa, mutanensu da aljannunsu, mazansu kuma da matansu. Saboda haka wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah, kuma suna tsaye da sallah. Wannan tsaye da sallah aiki ne da dukkan mai imani da Allah, maza da mata, yara da manya, mutane da aljannu. Wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka, kuma suna ba da zakka, fidda dukiya a taimaki gaskiya, a taimaki addini, a taimaki yan uwa, a taimaki masu rauni. Aiki ne na masu imani, kowane jinsi, maza da mata, kowane jinsi, mutane da aljannu. Wa yudi'una Allah wa rasula, kuma suna yi ma Allah da manzonsa da'a da biyayya. Sai Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah, wayannan duka Allah zai musu rahama. Allah ka yi mana rahama. Inna Allah azizun hakim, Allah shine gagararre mabuwayi. Wayanda ake kiran nan su zo su bi ba sun gagari Allah ba ne, a'a, sunna Allah ce ya shimfiɗa duniya don ya jarabci mutane da yin aiki mai kyau, kuma ya gane ma ya kuma bayyana masu da'a da wanda ba su da da'a. Don haka na faɗi wannan ne saboda tunatarwa da hangarwa, kada wasu su ɗauka da'awa maza kawai ke yi, Saboda wannan aya da Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan. Domin kun san yanzu ana wani cece kuce da aka ga cewa diyar Malam Ja'far Mahmud Adam tana yin tafsirin Alkur'ani mai girma ga mata 'yan uwanta. To kun ba ita kadai ba, akwai masu yi da yawa. Kun ba cikin ɓangaren mu kawai ba, a cikin ɓangarorin ƙungiyoyin addini da yawa akwai su. Kun ba nan ƙasa kawai ba, akwai ko ina ana yi. Saboda haka a da'awa aiki ne na maza da mata muminai, kuma mutane da aljannu. Wannan manzanci na Allah da yake zaɓen manzo ya turo shi zuwa ga wata al'umma, shine ya ce bai taɓa aiko mace ba, bai taɓa aiko aljani ba, sai dai mazaje kuma mutane. Wannan kaga wata daraja ce da Allah ya ba mutane na ɓangare guda ko, sannan kuma wata daraja ce da Allah ya ba ɓangaren maza, saboda dama ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا.
Yayi Allah subhanahu wataala a wannan aya ya bayyana fifiko da darajar da ya ba maza akan mata. To wannan darajar tana nan, amma bai sa aka cire su daga aikin da'awa ba. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu taɓa aiko kowa ba gabaninka cikin al'ummomin da suka wuce, wato manzanni, illa rijalan, sai mazaje. Falam nursil qablaka mala'ika, ba mu taɓa aiko mala'ika ga mutane ba. An fahimta ko? Bal kanu rijalan kamilina la nisa. A'a, duk wanda muke aikowa mazaje ne kammalallu, masu kamala, ma'ana masu halin kirki wanda ɗan adam ke iya yi, kuma ba mata muke aikowa ba. Nuhi ilaihim, Allah ya ce muna yi musu wahayi, muna aiko musu mala'ika Jibrilu ya zo ya kawo musu wahayi. Shi ma mala'ika Jibrilu shi ma manzo ne a cikin mala'iku da Allah ya zaɓe shi, kamar yadda ya ce Allahu yastafi min al-mala'ikati rusula.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allah yana zaɓen manzanni daga mala'iku, wa minan nas, kuma yana zaɓen manzanni daga mutane. To shi manzon da aka zaɓa cikin mala'iku ana turo shi ne zuwa ga manzo na mutane ko manzanni na mutane. Wannan manzon shine mala'ika Jibrilu, wanda ya koyar da manzon Allah addinin musulunci. To shi aka aika ma duk manzon da aka aiko duniya, mala'ika Jibrilu shine manzon Allah zuwa gare shi. Huwa rasulullahi ila rusulillah. Don haka shi manzon Allah ne, ɗan saƙonsa zuwa ga manzannin Allah, 'yan saƙon Allah zuwa ga mutane. Amma mala'ika direct tsakanin shi da mutane ya zo shi zai isa musu da saƙon Allah, ku yi kaza, ku bar kaza, Allah ya ce bai taɓa tura mala'ika ba. Fas'alu ahlal dhikri, don haka ku tambayi ma'abuta ilimi, su ne ahlul dhikri a nan, wayanda suka san abin da ake magana na manzanci, suka san shari'a, suka san addinin da Allah ya taɓa turowa cikin addinan sama a wannan duniya. Ku tambayi kamar misali ahlul kitab, Yahudawa da Kiristoci, su da suka karanta littattafan Allah, ku tambaye su ku jahilan Larabawa, in kuntum la ta'lamun, in kun kasance ku ba ku sani ba, tunda ku ba ku karanta komi ba, iyaka kawai kun tashi kun gaji gargajiya, iyayenku na bauta ma gumaka, kuma kuka cimma haka kuka kama bauta musu. Bautar gunki kun ba karatunta ake ga littafi ba, babu wani littafin da ke koyar da bautar gunki, haraka ce ta kai da abin nan, molanka ce kawai, jahilci ne. Saboda haka ku tun da ba ku sani ba, ku tambayi waɗanda su ne ma'abuta sani. To wannan aya ta sauka wato ga magana su mushrikan Makka su tambayi ahlul kitab, amma bata keɓanta a nan ba. Kamar yadda malaman usulul fiqh suke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abin lura ga nassin aya ko hadisi idan ya zo akan wani abu, to ana lura da lafazin, duk abin da yake ɗauka a rayuwa to zai shiga ciki, ba sai wannan abin da ya sauka game da shi ba. Don haka fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, zaka cimma malaman aqida suna hujja da ita, malaman fiqihu suna hujja da ita, malaman luga ma za su yi hujja da ita, malaman kowane ɓangare, kai hadda masu tuyan masa za su iya hujja da ita, hadda masu dako, hadda 'yan jarida, hadda kowane ɓangaren mutane, ko manoma za su yi amfani da ita. Idan kana son ka yi noma, kai baka iya noma ba, wa za ka tambaya? Fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka ka tambayi manoma in baka sani ba.
Wai aka ce wani ya taba zuwa yana tunanin, to akan wannan aya da aka ce ko ina tana shiga, to shi yana son a ce an ce kuma komai na cikin Qur'ani. To yanzu idan aka kawo buhun masara, ana so a gano dan masa nawa zai yi, to ya za a gano shi cikin Alqur'ani? Sai aka ce a kira mai tuyan masa mana. Ai Alqur'ani ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi wanda suka san kowane abu in ba ku sani ba. Idan an kawo mai masa aka ce mata buhun masara na dan masa nawa, za ta iya bayani ko za ta iya ba? Kaga ya zo cikin Qur'ani kenan. Kuma kaga ita ma tana da ilimi kenan. A nan wurin ita ce mi? Ita ce ahlul dhikr. To saboda kowane fanni idan baka san shi ba, ka tambayi wanda suka san shi. Don haka in ana magana aqida, a tambayi malaman aqida. Idan ana magana sunna, a tambayi malaman sunna. Idan ana magana halal da haram, a tambayi malaman fikihu, su za su yi bayani. Idan ana magana ahkamul ibadat wal mu'amalat, hukunce hukuncin ibada, sallah, azumi, zakka, hajji, a tambayi malaman fikihu, sai kaga an kashi an samu bayani. Saboda haka duk abin da baka sani ba, wannan aya ta baka dama ka tambaye masana. Kuma ayat malaman wato usul fiqh sai hujja da ita da cewa taƙalidanci yana halatta ga wanda bai da ilimi. Duk wanda bai iya bincike tsakanin Qur'ani da hadisi ya gano abu kaza halas ne ko haramun ne, to babu laihi ya tambaye malamin da ya sani ya gaya mashi, kuma ya je ya aiki. Ba sai ya san wace aya ce aka dogara ba, wani hadisi ne aka dogara ba, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Wannan lalura ce ta shi malamin da zai bada fatawa. Kai ya bada fatawa da abin da bai inganta ba, kada ya bada fassarar da bata tabbata ba. Ya tabbatar da ya riƙe wannan amana ta ilimi, ya bada gaskiya. Amma kuma ayar ba tana nufin kowa ya zama shi ya ta tambaya kawai ba. A'a, dalabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimin addinin musulunci farilla ne, dole ne akan kowane musulmi. Shine malam mai Ahadari yake gaya mana, wato al-Imam al-Akhdari yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkamis salati ila akhir kalami. Yace farkon abinda yau wajaba akan duk wanda shari'a ta haukan shi, ba baligi kawai ba, musulmi baligi mai hankali, wanda da yake musulmi ne kuma ya balaga kuma yana da hankali, to wajibi ne abinda a wajibin da ya wajaba kan shi na farko, maganar neman aure ne ko neman kuɗi ne, a'a, tashihu imanihi, ya inganta imaninsa ta hanyar sanin Allah da bin shi, ya san aƙidar musulunci, ya kiyaye babu shirka. Menene tauhidi, me shirka, dole ya san wannan kuma ya kiyaye. Sannan sanin abin da zai gyara farillarsa ta ainihi, ma'ana abin da Allah ya ɗora mashi, abin da Allah ya ɗora mashi shine a fardu ainihinsa. Sallah, azumi sun shahi kowa, ba wanda zai ɗauke ma wani. Saboda haka dole ne ya nemi ilimin sallah, dole ya nemi ilimin azumi. Idan ya samu halin da zai je hajji, dole ne ya samu ilimin aikin hajji kafin ya je aikin hajji. Idan ya tashi yin aure, dole ne ya samu ilimin aure, haƙoƙin ma'aurata tsakanin shi da matarsa. Idan ya tashi yana son ya kasuwanci, to dole ne ya koyi ilimin kasuwanci. Su ne fardu ainihinsa. Duk abin da zai kutsa cikinsa ya mu'amala da shi, to dole ya nemi ilimin wannan abin a cikin shari'a. Idan zai shiga siyasa, wannan ta zamani ta demokuraɗiyya, to dole ya nemi ilimin siyasa a shari'ance, me ya halatta cikinta, me ya haramta, dole ya bincike ya gano. Kowane abu za ka yi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana in ba ku sani ba, kuma ku nemi sanin nan har ku iya kaiwa ga dalili. Kafin ku iya kaiwa ga dalili, ko abinda binciken ku bai kai ba, kuna iya tambayar wanda suka kai can, sai su ba ku bayani, sai ku yi aiki da shi. Amma ba a son mutum ya zauna kullum shi dan takalidi ne, duk abin da yake bai san inda aka dogara ba. Wannan ba shine ilimi ba, taƙalidanci ne. Don haka da yawa littattafanmu da muke mu'amala da su na fikihu, to gaskiya suna tafiya akan babin taƙalidanci, saboda ba a kawo hujjoji a cikinsu. To dole ko ka karance su, ka hada da littafan hadisi don ka san inda malaman fikihu suka ciro wannan ilimin nasu. In ka karanta ƙawa'idi, ka karanta Ahalari, ka karanta Ashimawi, ka karanta Iziya, ka karanta Risala, ka karanta Askari, ka kai hagga Muktasar, wato lawalin shi da sanin nashi, Duka kai ko ga ina ne cikin littafan fiqhun mazhaba, to dole ka hada da littafan hadisi, ka yi ƙoƙari kuma ka san ilimin hadisi. Da haka ne za ka tashi daga taƙalidanci ka koma akan ilimi alfiqhul muqaran, fiqhun da ake gwama shi da hujja, fiqhun da ake ciro su daga kitabu wa sunna. Man yuridullahu bihi khaira yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ya so shi da alheri zai fahimtar da shi addini. Wa huwa ma'rifatul kitabi was sunna. Don haka a yi ƙoƙari a ɗalibai a haddace arba'una hadis, a yi ƙoƙari a haddace riyadus salihin. In baka iya kwashi ka haddace duka baka fahimce shi da kyau. A yi ƙoƙari a fahimci Bulugul Maram. Da yawa wasu ɗalibai ko wasu malamai suna kallon Bulugul Maram kallon hadarin kaji. Wallahi littafi ne, babban littafi, littafi ne umda ga ahkamu shar'iyya. Me ya kira shi Bulugul Maram? Sai ce min adillatil ahkam, wato kaiwa ga abin nema daga dalilan hukunce hukunce. Duk littafan nan na fiqh da muke karantawa, inda za ka fahimci Bulugul Maram zai zama maka rariya gare su gaba ɗaya. Duk wani fiqh, duk wani fahimta, duk wani hukunci da za a karanta a cikin su, za ka iya gano cewa eh, ashe wannan abin da aka ce ya halatta, ashe hadisi kaza ne, ga can cikin Bulugul Maram. Wanga abin da aka ce bai halatta ba, ashe ga ya can cikin Bulugul Maram. Wannan da aka ce wajibi ne, ashe ga inda aka dogara. Wannan da aka ce mustahabbi ne, ashe ga hadisin shi. To wannan hadisin nashi ya inganta, amma wannan nashi bai inganta ba. To duka da hanyar karatun wayannan littafai zaka gano. Saboda haka a hada ilimin fiqihu da na aqida da na qawaid ilmi, su ne abin da ya shahi usulul fiqhi, usulul hadith, balaga da nahawu da sauran ilimin luga. Da haka ne mutum zai samu kayan aiki, sai ya fita daga cikin wannan takalidanci, ya zama shi ma yana ana damawa da shi cikin harkar ilimi. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ahla al-kutub al-madiya, ku je ku tambaye masu littafan da suke da littafan da suka wuce. A basharan kanatir rusulu ilaihim am mala'ika? Duk wanda aka aiko mu da manzanni, manzannin su mutane ne ko mala'iku ne? To sai Allah ya ce bil bayyinat.
بالبينات والزبر. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wayannan da aka wayanda ake ce ma ahlul zikir, wayanda yake aka ce ku tambaye su, wato abin da aka aiko su da shi, an aiko su su manzannin nan bil bayyinat, da hujjoji, da hujja ake aiko manzo. Don haka kowane manzo da hujja yake zuwa, bai zuwa da maganar da yake ra'ayin shi ne, a'a, sai abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zubur, kuma aiko su da littattafai wanda za su nuna cewa ba ra'ayinsu ne suka zo su karantar da mutane ba. Wa anzalna ilayka dhikr, sannan ya ware manzon mu, shugaban manzanni, sai Allah ya ce kuma kai mun saukan maka da wannan zikiri, shine mi? Alqur'anul Karim. Litubayyana linnas, don ka bayyana wa mutane, ma nuzzila ilaihim, abin da aka saukan masu, wato abin da aka saukan musu a cikin wannan littafi. Litubayyana linnas ma nuzzila ilaihim, don ka bayyana mutane abin da aka saukan masu, fi hadhal kitab, a cikin wannan littafi. Kai za ka yi musu bayani min al ahkam, na hukunce hukunce, wal wa'ad, da dukkan alƙawalin da aka yi musu na rahama, wal wa'id, da alƙawalin da aka yi musu na azaba, bi qaulika wa fi'lika, ta hanyar maganarka da aikinka. Manzon Allah wa qawluhu wa fi'luhu lil abad lil abadi aw ma alaihi qad aqarra sunna. Manzon Allah duk abin da ya faɗa da abin da ya aikata da abin da aka yi gabansa ya gani bai ce komai ba, ya ƙyale, to duka wannan sunna ce. Don haka in yi magana bayani ne ga Qur'ani, in yayi aiki bayani ne ga Qur'ani, in aka yi gabansa ya ƙyale bayani ne ga Qur'ani. Don haka shi manzo Allah shi aka ɗora ma nauyin ya bayyana Qur'ani. Malamai suka ce bayyana Qur'ani da Allah yake nufi a nan ya shafi huska biyu ne. Huska ta farko, Shine ya bayyana Qur'ani, ya isar da shi ga mutane. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka.
أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce ya kai manzo, ka isar da saƙon abin da aka saukan maka, shine Qur'ani. Wato kai ɓoye komi, shine bayyanawa. Litubayyana linnas, don ka bayyana wa mutane, wato ka isar da shi ga mutane, baka ɓoye komi ba. Manzo Allah ya isa ko bai isar ba? Manzo Allah ya isar da komi da aka saukan mashi, babu abin da ya ɓoye. Ko mutanen gidansu bai ɓoye musu ko da aya guda ya ce su kaɗai aka ba ba. Duk abin da aka saukan mashi bai ɓoyewa. Wa ma huwa alal ghaibi bidanin.
وما هو على الغيب بضنين.
Manzo Allah bai rowa ga abin da aka saukan mai a ɓoye, daga shi sai mala'ika Jibrilu, sai ya zo ya isa ma mutane. To wannan ita ce fuska ta farko, ma'anar litu bayyana linnas, bayyana abin da aka saukan mashi, isar da saƙon kenan. Wato fuska ta biyu ita ce yayi bayanin manufan Allah da aya kaza, me Allah ke nufi da ya ce kaza, kamar yadda Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Da aka saukar da wannan aya, Allah ya ce allazina amanu, wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, basu garwaye imanin su da zalunci ba, ulaika lahumul amnu, to wayannan suna da aminci ranar gamuwa da Allah da zaman su duniya, wa ulaika humul muhtadun, kuma wayannan su ne shiryayyu. To wannan zulmin din, ba su gama imanin su da zalunci ba, sahabbai sai suka yi mishi fahimta wata iri daban, domin zulmi yana ɗaukan kafirci da shirka, zulmi yana ɗaukan aikin zunubi. Duk zunubin da kai ka zalunci kanka. Zalunci yana ɗaukar ka cuci wani. To wanne ake nufi? Sai suka ce to tun da Allah ya ce wayanda suka yi imani ba su haɗa shi da zalunci ba, su ne 'yan aljanna, abinda aya ke nufi kenan. Sai suka ce to wane ne cikin bai zalunta kanshi? Suka ce ayyuna la yazlimu nafsa, duk cikin musahabbai wane ne bai zalunta kanshi? Akwai wanda zai rayu cikin musulunci bai laihi, eh, bai sabo ko kaɗan? Bai yiwa. To Allah kuma ya ce wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Zulmin ɗin nan nakiratun fi siyaqi maza nafi, wannan tana fa'idantar da umumi. To sun fahimci larabci da kyau, sai suka fahimci cewa wanda zai shiga aljanna shine wanda ya imani har ya mutu bai laihi ba. Suka ce tabɗi, ai sai suka shiga cikin takura, suka ce aiko aiki ya samu, ashe aljanna kenan ba mu iya shiganta tunda kowanne mu na zalunta kanshi. Sai manzo Allah ya ji wannan tunanin da suke yi, sai ce laisa bi zaka zulmi allazi tazhabuna ilaihi, ba wannan zaluncin da kuke fahimta bane. Walam yalbisu imanahum bi zulmin, ai bi shirkin ake nufi. Wanda suka yi imani suka rayu ba su yi shirka ba, suka mutu ba su shirka, su ake nufi za su shiga aljanna. Ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sai ce musu ba ku ji Allah ya ce ga maganan bawan Allah mai hikima Luqman, inna shirka la zulmun azim.
الشرك لظلم عظيم.
Ba ku ji ya ce shirka zalunci ne mai girma ba? To irin wannan zalunci ake nufi. Amma wa'annan sauran ayyukan sabo ai tuba na goge su da sauran abubuwa da ake aikatawa na alheri. Mutum yana iya samu aikin shi na alheri ya rinjaye na shari, ya tsallake. To saboda kun ga wannan fassara bayani ne ko ba bayani ba ne? Waye bayani? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan shine bayani na biyu, ya zama a fahimci in an zo wurin da ba a gane ba me Allah ke nufi. To Allah ya ɗora ma annabi shi bayani, ya ƙunshi litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. To irin wayannan ayoyi da sahabbai ba su gane ba, suka tambayi annabi ya musu bayani, ai ba a san iyakarsu ba, Allah kadai ya san iyakarsu. Saboda haka ya ƙunshi fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To a wannan gaba yan Kala Kato nan muka yi baran-baran da su da sauran musulmi. Su abinda suka ɗauka kawai litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, an saukan mishi wato Qur'ani dan ya isar da sako kawai, amma bayani ba su son bayanin manzon Allah. Su Su malaman su kattin nan nasu suke musu bayani. Wannan malamin naka wanda ka ce shi kake son bayanin shi ba na manzon Allah ba, shi ya kamata ya zama ƙato. In ha akwai ƙato cikin ilimi, to shi ne ƙato. Amma bayanin manzon Allah ba bayanin ƙato ba ne. Dan su an ce ƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce Kala Kato ko? In an ce malam wani ya ce shine mai wai Kala Kato din, wai duk wani ƙato ba su ɗaukan maganar shi, su sai maganar Qur'ani. To ba ku gane maganar Qur'ani sai da maganar wancan da kuka ce maƙato. Wannan rashin hankali ne, wannan jahilci ne, wannan ba riko da Qur'ani ba ne. Abin mamaki, in ka bi irin wayannan mutanen, sai ka ga in suka zo fassarar Qur'ani, in mutum cikin suna son ya nemi fassarar Qur'ani, ba haka kawai za a bashi da Qur'ani ba, sai ya je wurin wani malami ya fassara mashi. Haka ne ko ba haka ba? Kowannen su sai ya je wurin wani malami ya fassara mashi, sannan shi ma ya je ya fassara ma wasu, ya koya musu, kuma har shi bayani. Har ɗalibin in bai gane bai ce, "Malami, ake nufi da Allah da ya ce haka? Me ake nufi da haka?" Yanzu an ce fasalu ahlaz zikr in kuntum la ta'lamun, me ake nufi? Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahlaz zikr in kuntum la ta'lamun. Sai kaga malamin sai yana ta bayani, ai ga yadda aka nufi, ai ga yadda ake nufi. Wato sun yadda shi malamin su ya yi musu bayanin abin da Allah ke nufi, amma bayanin manzon Allah fa ba su yadda ba. Bayanin sahabban annabi da suka yi karatu wurin shi, suka tambaye shi abin da ba su sani ba, ya gaya musu. Duk inda ka ji an ce yas'alunaka cikin Qur'ani, su ne suke tambayan nan fa. Me suke tambaya? Abin da ba su gane ba. Me za su yi, ya za a yi, me Allah ke nufi ga haka, sai ya musu bayani. Kamar da suka tambaye waccan aya, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm. Duk ka yadda kai malamin ka yi bayani, amma bayanin manzon Allah ba ka so, bayanin sahabbai ba ka so, tabi'una ba ka so, tabi'u tabi'ina ba ka so, tubba'u atba'i tabi'ina ba ka so. Sai dai mutaakhirin, wayannan yan bayan baya, wayanda ba san inda Qur'ani ya sa gaba ba, su za su fassara muku Qur'ani, su za su yi muku sharhin Qur'ani. Amma ba ku son tafsirin Imam Dabari, ba ku son Ibn Jarir Tabari, ba ku son Abu Abul Fida Isma'il ibn Zakariya ibn Kasir, ba ku son wato tafsirin su Imam Suyuti, ba ku son tafsirin kowa. Sai dai kawai shi wanga da bai iya rubutu bai iya karatu ba, shi zai muku fassara. Idan kuka lura da kyau, kun cuci kawunanku, kun haramta ma kanku ilimi. Shi yasa sun yi kowa saɓani. Da haka in ka zo magana sallah, ba su da aya da ta siffanta musu yadda za a yi sallah, ba su da aya da ta siffanta musu cikakkiyar alwala, ba su da cikakkiyar aya game da zakka, ba su da cikakkiyar aya game da hajji. Sai dai su ta kaura da kai. Sai ga wasu ɓangare sun ce ga yadda za a yi, sai wasu ɓangare su saba musu. Yanzu misali, ba sai ka kawo aya ba, Allah da ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, idan kun tashi zuwa sallah ku wanke fuskokinku. To in suka zo sai su tsaya kawai bakin wanke fuska, ba sa kurkurar baki, ba sa shaƙa ruwa. Saboda mi? Saboda ba sa son bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ka ce musu, to shi baki yana cikin fuska ko bai cikin fuska? Hanci yana cikin fuska ko bai ciki? To me cire shi cikin wankewa? Da Allah ya ce fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, sai ku zo kai kuka wanke haka, sai ba ku shaƙa ruwa suka shiga ciki ba. Shin shi cikin bai ciki ne ko yana ciki? Ba ku sani ba. Saboda ka fasalu ahlul zikir, sai ku koma ya manzon Allah ya yi. Shi manzon Allah ya shaƙa ruwa ya fyace, saboda hanci yana cikin huska. Sannan kuma ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shahi kawunanku. Kunni yana cikin kai ko bai cikin kunni? Ai bai cikin kai, kunni na tare da kai. To don haka da Allah ya ce ku shahi kai, har da kunni ya shiga. Wasu tun da ba a ambaci kunni ba, ba za su shahi kunni ba. To kaga jahilcin kenan da rashin aiki da fassarar manzon Allah. Shi fassarar manzon Allah bil qawli wal fi'l, da magana ne da aiki. Wani abu sai ya ce ga yadda za a yi, wani abu sai ya aikata a ga yadda ya yi, shikenan. To da ya zo shafan kai sai ya shafa ya je kuma ya dawo. To kai da Allah ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku, kai dan Kala Kato in ka zo ya za ka yi? Tunda baka jiran ka ga yadda manzo Allah yi. Ku shahi kawuna, shikenan kawai sai ka yi haka. Ƙeya za ka shafa ko wajen goshi ko tsakiya ko gehen dama ko gefen hagu, ko duka za a shafe?
Sai aka ce ai ruwaya ta zo ingantacciya, manzon Allah gaba ɗaya yake shafawa ya je ya dawo. To kai da baka jiran na manzon Allah, zaka ɗauko daga baya ne ka yo gaba, ko daga gaba zaka ɗauka ka yi baya? In ka je zaka dawo ko ba zaka dawo ba? Kai baka sani ba, malamin ka bai sani ba. Saboda haka dole ne litubayyana linnas ma nuzila ilaihim wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Litubayyana ya shahi bayani kashi biyu ne: bayani isar da sako, bayani ya bayyana abin da Allah ke nufi. Shi kuma bayan wucewar shi, su waye za a saurare su? Wayanda suka samo da gare shi, sahabban shi. Su kuma su ba na bayansu, su kuma su ba na bayansu. Da haka nan ilimin ya zo har gare mu. To kai ka tsallake, ka yanke isnadin gaba ɗaya, ka ɗauka daga nan bayan baya. Wasu shaidanu ne suka kago wannan aƙida, shaidanu ne suka kago ta daga bayan baya, kuma sahabai ba san da ita ba, amma sun yi nuni da ita. Umar dan Khattab, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya ce kada wata rana wani ya zo ya ce mana bai ga kaza cikin Qur'ani ba, su abin da suka gani Qur'ani kawai shi za su yi aiki da shi. Ya ce ku sani Qur'ani Allah ba san kun bai aiko da manzonsa, to manzon Allah shi ke mana bayanin Qur'ani, ya ce mu yi kaza, ya ce mu yi kaza, wanda bai bi shi ba bai bi Qur'ani ba. Allah ya shirye mana da su, Allah ya sa su gane. Haka nan da Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, ai hajji watanni ne sanannu. To ku kawo muna waɗanne watanni Allah ke nufi. Hajji watanni ne sanannu, da wani wata da wani wata da wani wata? Ka tambayi dan Kala Kato, bai da aya da za ta fassara mishi waɗanne watanni ne. Sunan watannin ma babu cikin Qur'ani. Sallah ma da Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, bai ce ga raka'a nawa za a yi ba, nawa za a yi, wace sallah da wace sallah za a yi. Babu sunan azhar, babu sunan la'asar, babu sunan magrib, babu sunan isha, babu sunan wa asuba, dada balle na filoli. Suratul sallar juma'a ce kawai ta hito, ita ma juma'a ba sai da ake juma'a ba. Saboda haka wannan aƙida ba ta da kyau, kuma yanzu tana nan tana kwasan mutane, sai su zo kamar ƙur'ani suke bi, alhali suna so su raba mutane da ƙur'ani ne. Dan duk wanda ya riƙa ƙur'ani babu fassarar manzon Allah, bai riƙa ƙur'ani ba. To da haka nan aka biyo ta bayan gida ta hanyar ƙur'ani dan a raba mutane da ƙur'ani, sai ta fassara da ra'ayi su lalace. Haka nan wasu suka biyo ta hanyar ahlul bait, iyalan gidan manzon Allah, wai su masoya iyalan gidan manzon Allah ne, sai suka laɓe nan dan su zagi sahabbai, sauran sahabbai su watsar da su. Wannan ma yahudanci ne duka, da duk sharri yahudawa ne. Wayansu kuma aka shigo musu ta sufanci. Sufaye sun hito da hanya mai kyau ta a gyara aƙida, a gyara mu'amala, a baccin haram, a zama na Allah, a aje sharholiyar duniya. Sai yahudawa suka shigo ta nan suka ce ai kai ma kana iya zama Allah, ai kai ma ba sai ka jira manzon Allah ba, kai ma ka isa ka faɗi. Daga nan suka raba mutane da addinin musulunci. To duka wayannan hanyoyi ne da aƙidoji da yahudawa suka shigo ciki don su ɓata addinin musulunci. Don haka musulmi na gaskiya shine wanda zai aiki da Qur'ani bisa ga fahimtar fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da wanda suka biyo bayan su. Allah ya sa mu dace. Bil bayyinati wan nuzur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da Qur'ani dan ka bayyana wa mutane, ka yi musu bayanin abin da aka saukan musu, ko za su yi tunani. Qala Shaykhul Albani rahimahullah, babban malamin hadisi Sheikh Imam Al-Albani ya ce fi tafsiri hadhihi al-ayati al-karima, lokacin da yake fassara wannan aya ya ce fan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, shi annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bi sunnatihi da sunnar shi, huwa allazi yubayyinu, shi ke bayani, wa yusharrihu, shi ke sharhi, linnasi ga mutane, ma nuzila ilaihim, wannan abun da aka saukan musu, min kalamin lahi ta'ala, na magana Allah maɗaukakin sarki. Falazima min zalika, don haka kenan haka ya zama dole, luzuman hatmiyan, lizimta ta tilas, an yahfaza Allah subhanahu wa ta'ala sunna, Allah ko zai tsare wannan sunna, wa ya ta'ahadaha bi baqa'iha, wa ya ta'ahada bi baqa'iha, kuma ya tanade ta ta tabbata yadda ba za a iya rikita ta ba. To Allah ya ce ya saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan shi ya yi wa mutane bayani. To da me yake bayani? Da sunna shi ko magana shi da aikin shi da takaririn nashi.
To wannan maganganun nashi, idan Allah bai kiyaye su ba, ya za a yi a ce an kiyaye Qur'ani? Yana yiwuwa? Ba zai yiwu ba, tunda wannan sunna ita ce bayanin Qur'ani. To don haka kenan kuma Allah ya ce yayi alƙawalin zai tsare wannan littafi. To alƙawalin tsare littafin nan ya shahi alƙawalin tsare hadisi. Inna nahnu nazzalna dhikr.
Inna lahu lahafizun.
Allah ya ce lalle mu muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. To aiko tunda zai kiyaye shi, aiko zai kiyaye bayanin shi. Don haka shi yasa ko Alqur'ani Allah ya tsare shi, ba wanda ya sai canza shi. To haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tanadi mutane malamai wanda ya amfani da su suka tsare hadisai. Duk wanda ya kutso yayi hadisin ƙarya, wallahi sai an gano shi. Ka duba cikin muqaddima ta Imam Muslim, za ka ga bayanin ɗaya daga cikin magabata malaman hadisi, ya ce duk wanda ya manzo Allah ƙarya da daddare, da safe yana hitowa ya faɗi, wallahi sai mu ƙaryata shi. Sai mu ce samula na rijalakum, kawo wanda suka gaya maka hadisin nan, ka ce manzo Allah ya ce kaza, sai ka faɗi wanda suka gaya maka, daga kai sai wa sai wa sai wa har akai ga manzo Allah. Duk wanda ka kawo sai mun tsauna mun gani wane ne shi, ina kuka haɗu da shi, shi ya haɗu da wancan, wancan ya haɗu da wancan, yaya aƙidar shi, yaya imanin shi, yaya gaskiyar shi, ya rashin gaskiyar shi. Nan take sai a heɗe biri hagu tsiya, sai a gane gaskiya ne ko ƙarya ne. To littafan hadisi na nan birjit, littafan ilimin hadisi na takhariji wayanda ke bayyana hadisi mai kyau da mara kyau. Don haka an riga an yi an gama, babu wanda ya sai shigo cikin hadisi ya ba mu hadisin ƙarya ya sha, wallahi sai an gano shi. Shi yasa malaman sunna Allah ya taimake su suka riƙe tun daga farko har zuwa yau, suna nan riƙe da wannan ilimi, ba a wasa da shi. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Saboda haka fasalu ahla na'am ma nuzila ilaihim la'allahum yatafakkarun. Sai Allah ya ce mi afa amin.
Afa amina alladhina makaru sayyi'ati an yakhsifa Allahu bihim al-arda aw ya'tiyahum al-'adhabu min haythu la yash'urun.
Allah ya kuma wata tambaya anan yace afa amina alladhina makaru sayyi'at, shin wayanda suka shirya makircin mugun abu ko miyagun abubuwa sun amince? Wanda suka yi ƙoƙarin ɓata musulunci kowace hanya, kamar misali irin wayannan da bayani ya gabata kansu, wanda suka shigo ta hanyar Qur'ani suna son su hana su raba mutane da hadisi, da wanda suka shigo ta hanyar ahlul baiti suna son su raba mutane da sahabbai, da wanda suka fito ta hanyar sufanci suna son su raba mutane da aƙidan musulunci mai kyau, su jefa su bautan malamai da shefanni, da wanda suka biyo ta hanyar gumaka ta al'adun gargajiya, wajadna aba ana ga abin da muka cimma iyaye da kakanni, suna so su ɓata musulunci, su ce kowa ya bi al'adar garinsu, kowa ya bi addinin da ya gada, kada a tilasta mutane riƙon addinin musulunci. Duk masu irin wannan makirce makirce wai suna zato sun amince hankalinsu ya kwanta an yakhsifa Allahu bihim al-ard, Allah ba zai iya shahi ƙasa da su ban iya ga dama. Allah na iya ko bai iya ba? Wannan ya gwada kuma yayi, ai yayi ma Qaruna ko fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard.
فخسفنا وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Qaruna ne ji kuɗi ya yi mai yawa, kawai sai ce ai ba shi ba Allah ya bashi ba, shi ya ba kanshi, dan shi ya cancanta, shi yasa aka bashi. Yayi alfahari, yayi girman kai, yayi ma Allah tawaye, ya nuna ya isa. Sai Allah ya ce ƙasa ta buɗe ya shige, ta buɗe kawai ya shige, aka ruhe. Ba shi kenan ba. Allah ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Duk duniya bai da wasu jama'a da za su taimake shi su tsamo shi. In akwai mai iya tsamo shi, ya zo ya tsamo shi. Yana can yana tafiya. Wa ma kana minal muntasirin, kun bai zan cikin masu iya neman kariya da kansa ba, bai iya kare kanshi, bai da mai kare shi, kuma shi bai iya kare kanshi. Da ta buɗe dole ya fada. A duk yanzu da muke akan me muke? Ba akan kasan muke ba. Da ta buɗe sai yaya? Kana da wani abin takawa? Saboda haka ka taka da hankali ka bi Allah. Don haka masu shirya makirci ga musulunci ta kowace hanya, Allah ya ce sun amince da suna ganin Allah ba zai iya shafi ƙasa da su ba. Abdullahi dan Abbas ya ce kama khusifa bi Qarun, kamar yadda aka shafi ƙasa da Qarun.
Aw ya'tiyahumullah aw ya'tiyahumul azab, ko sun amince Allah ba zai iya zo musu da azaba ba, min haythu la yash'urun, ta inda ba su sani ba. Banda azaba a buɗe ƙasa a fada, akwai azabar Allah ya turo iska ko tsawa ko wuta ko wani bawa cikin bayin shi wanda ya ƙarhinka ya zo ya gama da kai. Allah na da kayan aiki da yawa. Suna ganin wannan ba za ta yiwu ba, za ta yiwu, kawai su tuba su gyara. Allah ya ce ga wannan kuma.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Aw ya'khudhuhum, ko Allah ya kama su, fi taqallubihim, a cikin juye-juyensu. Wasu malamai suka ce a cikin kai da koman da suke yi, mutum da sahi ya tashi ya ce zai je kaza, gari kaza, zai je ƙasa kaza, zai hau jirgi ko zai hau mota ko zai hau mashin ko zai hau keke ko zai taka ƙasa. Suna ganin akan hanyar nan kafin su je su dawo Allah ba zai iya kama su ba. Wasan iyaka wanda suka hita ba su dawo ba, suna nan da yawa. Ko sama ko ƙasa ko cikin ruwa, Allah na iya kama mutum. Saboda haka faɗa da Allah bai yi. Ko kuma wasu malamai suka ce aw ya akhudhahum fi taqallubihim, ko Allah shi kama su cikin juye-juyen su, ma'ana bisa gado. Mutum ya gama shigantaka shi ya je ya kwanta bisa gado, ya mirgida nan, ya juya nan, ya juya nan. Wata rana ko da zai juya sai a juye shi, sai dai a tashi da sahiba da shi ba. Ai ta kwankwasa, ai ta kwankwasa, shiru, sai gawa. Allah ba yana aika mutum ko ta nan ba. Saboda haka hanyoyin kamun Allah suna da yawa. Sai Allah ya ce ko kuma me?
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Can da ya ce ko ya kama su cikin juye-juyensu, ya ce famahum bi mu'jizin, su ba masu iya gajiyar da Allah ba ne. Sai ce au ya akhudhahum ala takhawuf, ko kuma ya kama su akan rarragewa. Allah na iya kama mutum bai anshirar shi ba, bai buɗe ƙasa ya faɗa ba, bai tare shi hanyar zuwa da komowa ya kama shi ba, amma sai ya kama shi ya karya arzikin shi. Duk abin da ya tara, in yana ganin kuɗi ne yake takama da su, yana ganin shi ya tara kaza, ya mallaki kaza, ko yana kan wata kujerar mulki, shi ke riƙe da abu kaza, shi ke riƙe da ɓangare kaza, Allah na iya zuwa ya ta rarrage abin, ya ta jayewa, ya ta jayewa, ya ta jayewa. Idan kuɗi ne, yana ji da motoci su ta faɗuwa suna lalacewa. Idan wani jari ne, ya ta hasara, ya ta hasara, har abin ya kawo ƙarshe, har a zo a sai da gida na ƙarshe, shine ƙarshen jarin. Kaga nan ma Allah ya kama shi. Idan mulki ne, ana iya zuwa a hankali ana ƙwace mulki, ana ƙwace mulki, har a ce kai an sauke shi. A to duk wanda ya yi aka rantsar akan kujerar siyasa, ya zama gwamna ko dan majalisa ko kuma shugaban ƙasa ko wani abu, to da an kai gobe sai a ce an yi mi, an kwana ɗaya, da an yi wata ɗaya, a sauran an cire wata ɗaya. Kaga har sukan zo suka yi bikin kwana 100 akan mulki ko kenan kwana 100 sun yi mi, sun wuce. Kaga ala takhawufin kenan, akan rarragewa, sai a ta ragewa. A shekara ɗaya a ce saura uku, a shekara biyu a ce saura biyu, a shekara uku a ce saura uku. Yanzu wannan tenuwa saura shekara nawa? Bai ma kai shekarar ba. Ya kai shekara? To ina ce wata 10 ne. To shi kenan, a basu saura shekara guda, a ja ta haka da shekara guda ita kare sai mi, shi kenan kuma sai a koma wani wuri, an gama tenuwa. To saboda haka sai a gama ya dawo tsohon shugaban kaza, tsohon gwamna, tsohon shugaban kasa, tsohon sanata, tsohon dan majalisa, tsohon ciyaman, tsohon kansila, tsohon tsohon tsohon, haka nan an tahi. Tun ya sauko yana da komi, gashi ƙasa, sai ya fara kashewa, ya fara kashewa, ya fara kashewa, yana ta kama kamar ruwa sun kamar sun ruwa za su ci shi. Har yana ganin kaza ya wuce, kaza ya wuce, habawa ne, ko dai ka wuce ka bar saura, ko kuma sauran su wuce su bakka. To nan ma hanyar kamu ce. Don haka tun da wuri kawai ka shirya da Allah. Wani makirci da sharri ga musulunci da musulmai bai yi. Wani ya tura wani sako mai jan hankali cewa wannan abubuwan da ke faruwa gare mu arewa, so ake a karya tattalin arzikinmu. Yaƙi ne, wani salon yaƙi ne na zamani wanda ba ka gane wanda ke yaƙi da kai. A rusa kasuwancinmu, a rusa noma da kiwo, mu koma 'yan bara, 'yan gudun hijira.
Mutanen ƙauye duk su dawo cikin gari su zama 'yan gudun hijira. Ya zama abinci ya gagara, mun koma mayunwata, mun koma talakawa, ana ta ɗauke mu guda guda muna kai kuɗin fansa, ana ɗauke mu guda guda muna kai kuɗin fansa, har arzikinmu ya ƙare. Abin da ake so kenan. Amma muna nan ga Allah, muna nan tare da Allah, kuma da fatan muna fatan Allah subhanahu wataala ba zai bari a yi mana wannan cin mutuncin ba.
Insha Allah.
Kuma muna tare da dukkan shugabanninmu waɗanda za su tsaya tsakani da Allah su yaƙi wannan abu. Kuma duk waɗanda suka ba da haɗin kai ga wannan mummunan manufa, muna fatan Allah shi bayyana mana su kuma ya nuna mana ƙarshen su. Masu ƙoƙari akan kawar da wannan mummunan manufa, Allah ya taimake su, Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Don haka dole mu koma ga roƙon Allah ga wannan 10 na ƙarshe da suke zuwa, mu dage da ibada da addu'a. Allah shi kawo muna da wannan musiba, Allah ya kawo muna taimakonsa, Allah shi yaye muna, Allah kuma ya tona asirin azzalumai. Saboda haka hanyoyin kamun Allah suna da yawa. Ko suna ganin kamar sun ci nasara, to Allah na nan. In dai mu mun gyara mun bi Allah, wallahi Allah zai taimake mu. Wala yansuranna Allahu man yansuru.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce ya yi alkawari zai taimaki mai taimakonsa. Don haka mu ci gaba da taimakon addinin Allah da tsayawa gare shi, Allah ya taimake mu. Aw ya akhudhahum ala takhawuf fa inna rabbakum, kuma lalle Allah mahalicinku, la ra'ufur rahim, haƙiƙa mai tausasawa ne kuma mai tausayi ne. Wato yana da ra'afa, yana da rahama. Haythu lam yu'ajilkum bil uquba, saboda bai kama ku da azaba da gaugawa ba. Allah na nan yana kallon masu makirci, wallahi zai maganin su. Awalam yarau. To alhamdulillah, ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya nan. Muka dawo gobe za mu tashi ga wata aya, kuma za mu ƙara ci gaba da fahimtar abin da Allah ke nufi. Allah ka taimake mu. Hadha wallahu al-muwaffiq. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Shekaru masani adara Kontagora kenan. Da alama Idris Abdulrahman Gashuwa suka jagorance mu cikin awa guda da muka saurari fassarar littafin Allah mai girma. Ɗaya daga cikin alkhairi da ake so a wannan wata a harabar Sabon Laban titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto, kamar yadda karatu ya gudana cikin awa guda. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. A yan uwa jama'ar musulmi, ko da aka gani jiya an gabatar da aikin alkhairi na rabon kaya ga marayu daga gudunmuwar da jama'a suka bayar, wanda ake fatan jama'a su ci gaba da bayarwa, a ci gaba da bayarwa kuma ga nuna jin kai da tausayi ga marayu da samun musu da farin ciki. Allah ya ƙara ba da iko. A kamar yadda mana ya ambata, a haɗuwar mu a nan an yi ta samun mai da suke ta kama malam ziyara, shugabannin Izala daga Kontagora da basara ke sarkin gudun Adarawa. Yau kuma ga su Zakariya Kontagora, wanda muna jin rahotannin shi a Taskar Vision, wanda yake aikowa daga Niger State. Ana yi muna mafita daga kwaramniyar da Niger da sauran jihohi suke fama.
Amin.
Allah zauna da mu lafiya.
Amin.
A daidai wannan gaba kuma, kamar yadda malam ya ɗan nana ta farkon fara karatu, Allah albarkaci rayuwarmu da kawowa 20 ga watan Ramadan, gaba ta biyu a watan Ramadan. Wayannan kwanaki 10 su ne suka rage muna, kwanakin da daga wannan dare wasu za su shiga itikafi, daga wannan dare masallatai daban-daban an fara tahajjud. Daga wannan dare an fara tahajjud. Muna fata Allah ya yarda da ibadar da za mu gabatar. Game da hidimar marayu, yan uwa da suka gabatar da gudunmawa inda aka hito zuwa inda ake da yanzu nan da ake sanar da ni, akwai wani dan uwa wanda ya ba da gudunmawar 5,000.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka mishi.
Allah rama sai an rufe mana da addu'a wannan gaba da muka iso ta kwanaki 20.
Ni kenan na ɗauka bakin nan baiwa.
Yake.
To, sallu ala gabatar, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.